Alaikum, a bani tumatir da kokomba.
Me za a baka?
Kokomba da tumatir.
Kokomba da tumatir na 20? Haba, wannan ana cikin wannan tsadar ka miƙo 20? Haba, ku wallahi kun fiye son banza. Amma gaban za a turo ka ka ce sai na 50, sai na 50. Haba. Kai, haba. Wannan rayuwa ana tsitsitsi, komai ka taɓa. Abin da da za ka siya 10 yanzu fa 100 ne. Amma mutane sun ƙi su gane, ya su ga kamar laifinmu ne. Haba. Da nawa za ka siya wasu abubuwan? An ninninka an ɗora. Ha, Allah ya rufe asiri.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Yanzu saboda Allah, baiwar Allah, duk sallamar da nake tun daga soro har zuwa nan kina ji na ba za ki amsa mun ba.
To sannu mai gida.
Shikenan, naji na abinci na.
Abinci? Wannan busasshiyar shinkafan da ka kashi ne da aka zo ka ce min abinci? To gayi can a kicin, sai ka je ka ɗiba ka ci ɗanye.
Yanzu ke tsabage rashin tsoron Allah, abincin da na siyo na kaya da kuɗi na na ajiye shine zaki dinga kira busasshe?
To in ba busasshiya ba menene? Wa zai ci mai da yaji? A wannan zamanin wa zai ci mai da yaji? Ka ɗauko ni a gidanmu da jikina, ka kawo ni duk na bi na bushe na yi baƙi.
Haka ne. Yanzu kin manta sanda na je na auro ki a ƙauye ko?
Ƙauye?
Wata kan kin rabu da cin tuwon dawa. Haka ne, dole ne ki gaya mun haka. Haka kika zo ba ko?
Ka fi ƙarfin ka ce muna cikin cin tuwon dawa a gidanmu lokacin da ake zuba maka raba je ka baje ka ci. Baka da baki sai yanzu da ka auro ni ka kan dama kuma za ka kuke ba ku gaji abin arziki ba.
Haka ne.
Dama maza haka suke.
Ni yanzu ba wannan ba. Zan samu ruwan wanka?
Ruwan ka san Allah idan na tashi mai gida mai raba mu da kai a cikin gidan nan sai Allah. Mai gida!
Haka ne.
Ta.
Haka ne.